Bismillahir Rahmanir Rahim. Shikenan.
Ko kuma ya riƙe wannan?
Ba damuwa.
Okay. Kamar shi ne ke ƙara.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwana musulmi, barkamu da arzikin saduwa a wannan wuri mai albarka, masallacin Abdullahi ibn Abbas da ke nan unguwar Tudun Salmanu a nan birnin Bauchi, a yau da muke 3 ga watan Shawwal, shekara ta 1447 bayan hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, domin wa'azin goron sallah. Ina farawa bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da miƙa gaisuwar goron sallah gare ku gaba ɗaya, cikin ladabi da girmamawa ga shugabanni da malamai, cikin zumunci da 'yan uwantaka ga sauran 'yan uwa mahalarta. Ayyukan da muka yi na alkhairi a cikin Ramadan da bayansa, Allah ya karɓa mana. Kurakuran da muka tafka ko waɗanda muke cikin tafkawa, Allah ya gafarta mana. Allah ya haɗa mu gaba ɗayan mu fi dari karamatihi ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Ina kuma godiya ta musamman ga babban limamin wannan masallaci da kuma sauran mataimakansa da 'yan kwamitin wannan masallaci da suka shirya mana wannan karatu, kuma suka yi sanadiyar wannan haɗuwa tamu ta alkhairi da kuma sada zumunci. Allah ya haɗa mu da gaba ɗaya a cikin ladan wannan aiki da kuma albarkace mu gaba ɗaya. Tunda wa'azi ne da ba a bani maudu'i ba, na ji daɗi, na gode da aka yi mun haka. Don haka sunan wa'azinmu wa'azi akan wa'azi. Abin da nake nufi da wa'azi akan wa'azi, mun shafe wata guda cur ana wa'azi. Wani zai ce, kamar yadda ba a share wata guda cur ana azumi sai a Ramadan, to zai ɗauka kuma idan aka gama Ramadan, to ai an gama wa'azi sai Ramadanan ta dawo. To amma mu rayuwarmu kullum a cikin wa'azi take. An yi wa'azi a Ramadan, yanzu mun fara buɗe Shawwal da wa'azi. In an je Zulqa'ada ma a yi wa'azi. An shiga cikin al'ashhurul hurum, a yi wa'azi a Zulhijja, a yi wa'azi a Al-Muharram, a ci gaba da yin wa'azi har wata Ramadanan ta dawo, kuma har rayuwar ta ƙare a cikin wa'azi. Rayuwarmu kullum a cikin wa'azi take. Na bincika a cikin yawona na duniya kaf, ban ga inda ake yawan wa'azi kamar wannan ƙasar ba. Waɗansu suna gani kamar wannan wa'azin ya yi yawa. Me yasa ake wa'azi amma ba ma gyaruwa? Suna gani kamar wa'azin baya amfani. Ba wani gidan rediyo da zai buɗe inda a arewacin Najeriya ne kuma ya samu karɓuwa a wurin mutane face sai in yana sa wa'azi. Babu wani gidan talabijin da zai buɗe kuma ya samu daidaiton al'amura face sai yana sa wani abu na wa'azi. Babu wata kafa ta sada zumunta face sai ana yaɗa wa'azi a cikinta. In za a yi aure, za a yi wa'azi. In za a yi walima ta wani abu, za a yi wa'azi. Kai, har gwamnati ma a cikin al'amuranta na yau da kullum za ka ga ta shirya wa'azi Ko ta gayyaci malamai su zo su yi wa'azi wa jami'an gwamnati. Don haka wa'azi ya shiga cikin gaba ɗaya rayuwarmu. To shin wa'azin yana amfani? Eh, yana amfani. Inda ba don amfanin wa'azi ba, da ba mu zama abin da muka zama ba. Wa'azi ne ya tara mu, kuma wa'azi ne ya mai da mu haka har ya zama rayuwarmu ta samu irin wannan seti. Wannan wa'azin da kuke gani, kusan dukkan alherin da ke tattare da mu, sawa'un wannan alheri ya shafi rayuwarmu ta addini ko ya shafi rayuwarmu ta yau da kullum, to tabbas akwai albarkar wa'azi a cikinta. Wannan wa'azi da muke yi dare da rana, safiya da marece, a yi da Hausa, a yi da Turanci, a yi da yarurrukan mutane a cikin garuruwa, a yi a masallatai, a yi a filayen wa'azi, a yi a kasuwanni, a yi a ma'aikatu na gwamnati. Wannan shine alherinmu kuma shine albarkarmu. Wa'azi alkhairi ne, kuma yana daga cikin alherin da Allah ya sanya mu da shi kuma ya sa ya dabaibaye mu, shine kasancewan kullum muna cikin wa'azi. A cikin wannan fahimta, wannan karatu namu zai sa mu fahimci ta ina muke cin albarkar wa'azi, ta ina kuma wa'azi ya zama mana gata a cikin dukkan al'amuranmu na rayuwa. Asali wa'azi aikin Allah ne shi da kansa. Don haka duk wanda yake wa'azi yana wakiltar Allah ne. Allah ya ɗora wa kansa yin wa'azi, sannan ya ɗora wa annabawansa yin wa'azi, sannan ya ɗora wa magadan annabawansa kwafa daga annabawa domin rayuwa gaba ɗayanta ta ci gaba da wanzuwa akan wa'azi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idha hakamtum bayna an-nasi an tahkumu bil 'adl inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih inna Allaha kana sami'an basira." Allah ya ce, "Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun." Allah Maɗaukakin sarki ya ce, "Ya'idhukumullah an ta'udu limithlihi abadan in kuntum mu'minin." Allah ya ce Allah yana muku wa'azi, kuma Allah ya ce madalla da irin wa'azi da Allah yake muku. Allah yana wa'azi wa gama garin mutane, yana wa'azi wa ɗaiɗaikun mutane, yana wa'azi wa shugabanni, yana wa'azi wa mabiya. Ya ce da shugabanni su riƙe adalci. Ya san ba abin da zai iya tabbatar da adalci sai ta hanyar wa'azi. Shi yasa da Allah ya ce, "Inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha." Allah yana muku umarni da ku isar da amanoni zuwa ga ma'abotansu. Idan kuna riƙe da amana, ku isar da amana. Wa idha hakamtum bainan nas, idan Allah ya ɗora muku hukunci tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da adalci. Shugabanni da alƙalai da jami'an gwamnati waɗanda haƙƙin wani abu na al'umma ko amana yake hannunsu, Allah ya ce su yi adalci. To Allah ya san ba abin da zai iya gyara mutane su cika wannan umarnin sai ta hanyar wa'azi. Sai Allah ce, "Inna Allaha ni'imma ya'idukum bi." Ma dalla da wa'azin da Allah yake muku, saboda ta hanyar wa'azi ne zai sa ku yi daidai, saboda kun san Allah yana jin ku kuma yana ganin ku. Inna Allaha kana sami'an basira. Gama garin mutane Allah yana umartar su kuma yana hana su. Mafi girman abin da Allah yake umartar mutane shine su yi adalci, su yi kyautatawa, sannan kuma su rinka bayar wa waɗanda suke da haƙƙi a tsakaninsu, musamman makusanta, su isar da haƙƙinsu gare su. Wannan wa'azi ne ga kowa da kowa. Sannan Allah yana hana abubuwa. Cikin manyan abubuwan da Allah yake hanawa, yana hana alfasha, yana hana mugunta da ƙeta, yana hana mummunan aiki. Sai ce ba abin da zai gyara mutane su yi abin da ya sa su, su bar abin da ya hana su, sai ta hanyar wa'azi.
Shi yasa ya ce inna Allaha ya'muru bil adl. Allah yana umarni da a riƙa adalci, adalci tsakanin kai bawa da Ubangiji, ka bauta masa ba tare da ka haɗa shi da kowa a cikin bauta ba. Adalci tsakaninka da annabawan Allah, kai musu biyayya irin yadda Allah ya umurce ka da ka bi su. Adalci tsakaninka da littafin Allah, kai masa biyayya, ka hukunta shi a kanka. Adalci tsakaninka da shugabanninka, ka isar da haƙƙi gare su, ka musu biyayya. Adalci tsakaninka da waɗanda suke ƙarƙashinka, matanka da 'ya'yanka. Adalci da waɗanda kuke makotaka da su, adalci da waɗanda kuke dangantaka da su. Wannan duk yana cikin inna Allaha ya'muru bil adl wal ihsan. Bayan kun yi adalci kuma ku ƙara kyautatawa. Adalci yana matakin farko, wanda ya ƙara kuma sai zama ya kyautata. Fa aufi lana kaila wa tasaddaq alaina, ka cika mudu sannan sai ka ƙara ka gyara. Wannan shine ihsani. Ba wanda zai iya wannan sai mai jin wa'azi. Shi yasa Allah madaukakin sarki bayan ya gama wannan ayar sai ce ya'izukum, Allah yana muku wa'azi, la'allakum tadhakkarun, saboda ku riƙa wa'aztuwa, idan an faɗa ku karɓa, idan an hana ku bari. Wannan ya nuna inda ba don wa'azi ba, ba za mu yi adalci ba. Inda ba don wa'azi ba, ba za mu kyautata ba. Inda ba don wa'azi ba, ba za mu riƙa isar da haƙƙin waɗansu da Allah ya ɗora mana ba. Don haka wannan ya nuna lalle muna cin moriyar wa'azi ta hanyar rayuwarmu ta duniya da kuma rayuwarmu ta addini. Idan Allah ya hana abu, to Allah ya san mutane ba za su hannu ba sai ta hanyar wa'azi. Duk abin da Allah ya faɗa a farkon Suratun Nur na hukunce-hukunce na kiyaye mutuncin mutane da kiyaye mutuncin manya masu daraja, bayan Allah ya gama duka sai ce ya'izukumullah an ta'udu limithlihi abadan. Allah yana muku wa'azi kar ku sake koma irin wannan katobara da kuka yi akan cin mutuncin masu mutunci, har abada kar ku sake, in kuntum mu'minin, matuƙar kuna da imani. To ai imanin naku kuma ba abin da zai gyara shi yayi daidai sai ta hanyar wa'azi. Don haka asalin wa'azi aikin Allah ne. Shi yasa Allah ce ya'izukumullah, inna Allah ni'imma ya'izukum bi. Sannan Alqur'ani Allah ya saukar da shi ne don ya zama wa'azi a gare mu. Ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ya ku mutane, hakika wa'azi ya zo muku daga wurin Ubangijinku. Wannan Alqur'ani wa'azi ne. Shi yasa duk abin da Allah yake karantar da mu a cikin Alqur'ani a matsayin wa'azi ne. Duk abin da kai aiki da shi a cikin Alqur'ani, kai aiki da wa'azi ne. Ashe wa'azi shine asalin saƙon Alƙur'ani. Wa'azi shine asalin saƙon Ubangijinmu. Sannan wa'azi shine saƙon annabawa, kuma shine aikin annabawa. Ba sa da wani aikin da ya wuce wa'azi. Duk aikin da ka ji wani annabi yana yi wanda ba wa'azi ba, to yana rakiya wa wa'azin ne, don wa'azin shine asalin aikinsa. Inna arsalna Nuhan ila qaumihi an anzir. Mun aiki Annabi Nuhu, shine farkon manzanni daga cikin manzannin Allah, zuwa ga mutanensa cewa ka je ka yi wa'azi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma aikinsa shine albisharatu wan nizara, ka yi albishir kuma ka yi gargaɗi. Wannan shi ma wa'azi ne. Sa'an nan kuma dukkan waɗanda suka biyo bayan annabawa, aikinsu shine wa'azi. Duk abin da ka ji Allah ya faɗa akan annabawa ɗin da duk rikicin da aka yi da su, akan wa'azi ne fa, ba akan maganar harkokin mutane na kasuwanci sun shiga ciki, ko akan harkokin gwamnati ko siyasa sun shiga ciki. A'a, wa'azi ne. Masu so su karɓa, waɗanda ba sa so su ƙi. Da a ce a haka aka tsaya, ba za a yi faɗa da kowa ba, amma sai su ce za su hana wa'azi. Shi kuma Allah ba zai taɓa yarda a hana wa'azi ba. Shi kuma annabi duk sauƙin kansa za a iya hana shi komi ya haƙura, amma ba za a iya hana shi wa'azi ya daina ba. Duk rigimar da aka yi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ba su yi da shi akan komi na tattalin arziki ko na siyasa ko na zamantakewa. A duk sun yi ne akan wa'azi kawai, ya daina wa'azi. Shi kuma ya ce ba zan daina wa'azi ba. Kuma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi kowa son zaman lafiya.
Amma duk zaman lafiya da za a yi, inda za a daina wa'azi, to gara a haƙura da zaman lafiya, saboda wa'azin shine zaman lafiya. Inda a ce wa'azi zai yiwu a bar shi kuma ya zama a zauna lafiya, to ai da manzon Allah sallallahu alaihi ya haƙura da wa'azin, saboda tsanani yanda yake so a zauna lafiya. Tsananin son zaman lafiyansa ma yasa ake kiransa al'amin. Amma ba zai haƙura da wannan ba. A dalilin wa'azi yasa aka kore shi a garinsu, garin da ya fi so ya zauna, garin da ya fi so ya rayu. Bai taɓa zama a kowane gari kafin rayuwarsa, lokacin da yake kafin ya zama annabin Allah, bai taɓa zama a kowane gari ba. Duk inda ya je a matsayin bako ne. Amma a sanadiyan wa'azi aka kore shi kuma ya haƙura da zama a garin. Sanadiyan wa'azi ya sa ya koma Madina, kuma a sanadiyar wa'azi ya sa bai sake dawowa Makka ba har ya kwanta dama ya koma ga Ubangijinsa. Kuma a sanadiyar wa'azi ya sa ko an zo tashi a ranar kiyama, ba daga Makka zai tashi ba, daga Madina zai tashi. Ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Sun bi wa'azi, sun ce Ubangijinmu shine Allah. Mu ma Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu da mu riƙe wannan aikin na wa'azi ba dare ba rana. Kuma wa'azi baya da wani lokacin da za a ce sai bayan magariba, sai bayan isha, sai safiya. A'a, kowane lokaci lokacin wa'azi ne. Shi yasa Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya baka misali akan wa'azi irin nasa. Yayi wa'azi a fili, yayi wa'azi a ɓoye, yayi wa'azi a ɗaiɗaikun mutane, ya tara jama'a cikin taro yayi wa'azi, yayi wa'azi da safe, yayi wa'azi da yamma, yayi wa'azi da daddare. Babu wani irin salo na wa'azi da Annabi Nuhu bai yi ba. Amma sai da ya shekara 900 yana wa'azi da 50. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Me yake yi? Wa'azi yake yi. A ƙarshe sanadiyar wa'azin nan yasa ya addu'a, ya ce, "Allah ka raba ni da mutanen nan." Kuma Allah ya raba shi tsakaninsa da su, saboda sun ƙi karɓar wa'azi, ba saboda wani laifi suka yi masa ba. Laifinsu shine ƙin karɓar wa'azi. To mu ma wannan wa'azin fa shine gatar mu. Wallahi muna cin moriyar wannan wa'azin ne ya sa ma muke zaune. Wato bari ku sani, fitintunu da a cikin duniyan nan suke fuskantar mutane waɗanda sun cancanta a yadda tsarin Allah kauniya yake muke gani a 'yan baya da 'yan yanzu, wallahi ya kai yanzu a ce kwata-kwata ba mana. Amma ina ji a raina cewa albarkacin wa'azi da ake yi shi yasa Allah ya bar mu muke zaune da daidai gwargwadon abun da muke da shi na ni'imomin Allah. Albarkacin wa'azi da ake yi a wannan ƙasar, ina ji a raina cewa yana cikin abin da yasa har yanzu ƙasar ma take nan. Babu wasu rukunai da suke ruguza kowace ƙasa daga cikin ƙasashen da suka rushe a baya da Najeriya bata cika su ba. Amma wallahi albarkacin Allah na mutane waɗanda suka tsaya ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar shi yasa Allah ya bar mu. Saboda haka ina ji a raina cewa wannan rayuwar tamu ma da wannan yancin addinin da yanzu muke da shi, albarkacin wa'azi ne yasa Allah ya bar mu. Bari ku ji dalili. Hadisi ya tabbata a cikin Sunan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin Huzaifa ibn al-Yamani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam rantsuwa yayi, yace: "Wallazi nafsi biyadihi la ta'murunna bil ma'ruf wa la tanhawunna 'anil munkar aw la yushikanna Allahu an yu'aqibakum thumma tad'unahu fala yastajibu lakum." Yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko dai ku ci gaba da yin wa'azi, kuna umarni da kyakkyawa, kuna hana mummuna, ko kuma idan ba ku yi wannan ba, To na rantse da wanda raina yake hannunsa, sai Allah ya sauko muku da azaba. Ku ce ɗaya, kuma sai kun riƙa roƙon Allah ba zai amsa muku ba. Idan Allah ya muku ɗaya daga cikin waɗannan guda biyun, ai kun shiga uku. Shine Allah ya aiko da azabar da za ta gama da ku kaf. Kamar yadda wata riwayan, aula yushikanna Allahu an ya'ummakum bi azabihi, ko kuma Allah ya haɗa ku gaba ɗaya ya dirkake ku. Allah bai taɓa mana haka ba, kuma da yardar Allah, Allah ba zai mana haka ba. Jarabawar Allah tana iya sauka a kanmu a ɗaiɗaiku, ko a mutane ɗaya bayan ɗaya, ko a waɗansu garuruwan, ko kuma a taɓa nan a taɓa can, wa yutakhattafu nasu min haulihim. Amma a dirkake mu gaba ɗaya, wallahi idan muna wa'azi Allah ba zai mana haka ba. Alkawarin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, shi kuma baya faɗa sai idan Allah ya ce ya faɗa, kuma Allah shine mai yin azaban. Ya ce wallahi idan muna wa'azi Allah ba zai mana azaba ba. Bari ku ji abin da ya faru da mutanen baya don ya tabbatar muku da wannan maganar ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallama an yi ta a baya da suka ƙi yin wa'azi, sai Allah Maɗaukakin sarki ya kama su irin yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a nan. Ya ce sunnarsa ce kafirci da laifuffuka Allah bai yi al'umman da ba za su yi ba, babu shi. Allah bai taɓa yin al'ummar da za su zama ma'asumai ba za su yi laifi ba. Shi kuma Allah ya ce in dai kuka yi laifi sai na kama ku. Menene shako zoba ko kariyar da za ta sa kuna laifi ko kuna kafirci amma Allah ba zai kama ku ba? Shine in ana wa'azi. Kuna fahimta? Idan kafirci ya zo amma ana wa'azi akan a daina kafircin, to Allah ba zai kama ku ba ko da an ci gaba da kafircin. Shi yasa duk lokacin da Allah zai halaka al'umma, to in dai akwai masu wa'azi sai Allah ya ce su fita a daina wa'azin tukunna kafin a kama su, don Allah ba zai taba kama mutane ana wa'azi ba. Duk lokacin da wa'adin Allah ya cika, za ka samu sanadiyar cikan wa'azin an hana wa'adin, an hana wa'azi ne. Shi yasa sai Allah ce falamma ja'a amruna. To in aka zo kuwa, in Allah zai sai ce najjaina, sai ce waɗanda suke wa'azin su fita. Thumma nunajji rusulana wallazina amanu, da masu wa'azin da waɗanda ake wa'azi suke karɓa su fita. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa akhadna alladhina zalamu, sauran kuma sai Allah ya kama su gaba ɗaya. Amma matuƙar ana wa'azi Allah ba zai kama mutane ba. Ai wa'azi ba abun wasa ba ne. Was'alhum 'anil qaryati allati kanat hadirat al-bahr idh ya'duna fi as-sabt idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim shur'an wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Allah madaukin sarki ya ba da labari akan mutanen Ahlul kitabi, an hana su kamun kifi a ranar Asabar, sai suka ci gaba da yi. Wannan abin da suka yin saɓo ne, amma waɗanda suka gabace su ma sun yi saɓon da ya fi wannan yawa, kuma Allah bai kama su ba. Su yanzu Allah ya yi niyyar zai kama su. Kun san abin da ya sa? Saboda an rabu kashi uku ne. Wa idh qalat ummatun minhum lima ta'idhuna qauman Allahu muhlikuhum. Sai waɗansu suka ce me yasa kuke wa'azi wa mutanen da Allah zai halaka su? Waɗanda suke cewa kar ku yi wa'azin sunansu ‘yan ba ruwanmu, su ba su yi laifin ba amma ba su yi wa'azi ba. Waɗancan kuma waɗanda zalika bima asau, masu laifin, kaji kashi biyu kenan, da ‘yan laifi da ‘yan ba ruwanmu. Sai kuma wanne? Waɗanda ake ce musu lima ta'izuna, waɗanda suke wa'azi, kashi uku kenan. Allah ya ce da ya tashi kama su, sai Allah ya ce an jaina alladhina yanhauna 'anis su, sai muka tserar da masu wa'azi kadai. Wa akhadna alladhina zalamu bi azabin ba'is, sai muka kama masu zalunci da yan ba ruwanmu. Su ba su yi kamun kifin ba, amma ba su yi wa'azi ba. Waɗanda suka ce kar ku yi wa'azi, kar ku wahal da kanku, da kuma waɗanda ake wa wa'azin suka ƙi karɓa, sai Allah ya kama su gaba ɗayansu. Faƙulna lahum kunu qiradatan khasi'in. Da Allah ya tashi kama su sai ya ce duk su zama birrai. Ashe da kai da biri ba bambanci idan baka jin wa'azi kuma baka so a yi wa'azi kuma baka wa'azi. Saboda 'yan baya abin da Allah ya musu kenan saboda ƙin wa'azi.
Saboda haka ko ba a yi laifi ba, Allah yana iya kama ku idan ba kwa umarni a yi kyakkyawa, ballantawa kuma ana mummuna ba kwa hanawa. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw. Waɗanda suka kafirta Allah ya tsine musu. Sai Allah ya ce abin da yasa ya tsine musu ba saboda kafaru din ba ne, dhalika bima asaw, saboda sun yi wani laifi ne. Menene laifin? Kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, ba sa wa'azi. Rashin wa'azin shine saƙon da yasa Allah ya tsine musu, ya ce lu'inal ladina kafaru. Allah bai ce lu'inal ladina kafaru bi kufrihim ba, sai ce lu'inal ladina kafaru, sai ce bima asau. Menene bima asau? Sai ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, suna laifi amma ba sa hanawa. Idan aka samu waɗanda suke yin wa'azi suna hana masu aikatawa akan adena, to akwai alkawarin Allah a tare da ku. Amma idan ana laifi kuma kuka ce a ba kowa ‘yancinsa ya yi laifinsa kuma kar a yi magana, to wannan shine kun sa kafar wando ɗaya da azabar Allah. Shi wa'azi baya sa a daina laifi gaba ɗaya. Wa'azi yana sa a kafa wa mutum hujja ne cewa in fa ka yi laifi to ka sani Allah zai kama ka. Shi Allah baya so ya kama ka baka ji saƙonsa ba, saboda asalin kamu Allah yana jira sai a lahira ne zai yi. A nan duniya ba dole ba ne don an yi laifi Allah ya kama mutane. Sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, zan jira su, inna rabbaka labil mirsad, Allah yana jiran ku, ku gama za ku dawo. To shi yasa babban laifin shine a ce ana yi kuma ba a magana, ta yadda idan Allah ya zo kama mutane za su zo an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Kar ku zo gaban Allah ku ce mu ba mu sani ba. To Allah bai yarda da wannan ba, saboda Allah baya so mutum ya samu hujja da zai kafa a gaban Allah. Domin Allah adalcinsa shine duk wanda bai taba jin wa'azi ba, Allah ba zai kona shi ba. A nan duniya Allah ba zai kama ka ba sai ya sa an maka wa'azi. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Amma idan ya turo ma, to Allah ba zai muku wa'azi ba har sai idan an yi wa'azin kun ki karɓa ne. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutra fiha fa fasaqu fiha. Sai an yi wa'azi wa waɗanda suke da wadata akan su gyara, sai suka ƙi gyarawa, fa fasaqu fiha, kafin fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Duk wanda aka zo sa shi a wuta fa, bayan Allah ya gama masa hisabi, sai an tambaye shi, ba a muku wa'azi ba ne? Sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir, ya za ku shiga wuta ba a muku wa'azi ba ne? Ai in an maka wa'azi bai kamata ka shiga wuta ba. To sai mutum ya tabbatar da cewa an masa wa'azi fa kafin a sa shi a wuta. Qalu bala qad ja'ana nadhir, mai wa'azi ya zo mana, fakazzabna, sai muka ƙaryata kafin a ce musu su shiga wuta. Amma duk mutumin da ya je gaban Allah, duk kafircin da yake yi ba, in ba a taɓa masa wa'azi ba, kuma bai taɓa jin wa'azi ta hanyar da ta dace da zai gane ba, ko aka yi wa'azin amma ba da yaren da zai fahimta ba, ko aka yi wa'azin a karkace ta yadda ya zo masa a hagunce ba a wurin mai wa'azin ba, sai aka ba da labari cewa wani mai wa'azi ya zo ana zagin mai wa'azin ne, shi sai aka ɗora masa wa'azin a baibai ba daga bakinsa ya ji ba, sai ya mutu a haka, sai ya ƙi musulunci saboda an muna na musuluncin, shi kuma bai ji ta kyakkyawar hanya ba, wallahi Allah ba zai ƙona shi ba, saboda Allah baya zalunci. Ashe duk rayuwar nan muna cin albarkacin wa'azi ne. Shi yasa yake da haɗari ƙwarai da gaske rayuwa a ƙasar da aka hana wa'azi. Duk rayuwar da aka hana wa'azi, duk ƙasar da aka hana wa'azi, to ka bar ƙasar wallahi. Saboda wa'azi, saboda gargaɗi ne na manzan Allah Sallallahu alaihi wasallam, kuma karka ce bai gaya maka ba, yace na rantse da wanda raina yake hannunsa, ko a riƙa wa'azi ko Allah ya halaka ku, kuma ku yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Amfanin wa'azi na farko shine ya sa Allah ko da da zai halaka ku, to tausayinsa yana iya zuwa albarkacin masu wa'azin da albarkacin waɗanda suke jin wa'azin, sai Allah ya ce ya fasa, sai duk ku ci moriyar hakan. Wai ba ku san da cewa duk duniyar nan muna cin albarkacin manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallama, saboda shine shugaban mai masu wa'azi. Mutane ne fa suka roƙi Allah suka ce Allah kai mana azaba. Suka yi addu'a irin addu'ar da kake ka ce Allahumma. Suka ce in kana hadha huwa al-haqqa min indika, in dai wannan da gaske yake yi, fa amtir alaina hijaratan minas sama, Allah ka halaka mu. Su suka nema fa. Amma sai Allah ya ce wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. In dai kai shugaban masu wa'azi kana nan, Allah ba zai halaka su ba. Wannan alkawarin da Allah ya har yau muna cin albarkacinsa. Menene babban aikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama? Aikinsa shine wa'azi. Wa uhiya ilayya hadha alqur'anu li unzirakum bihi wa man balag. An yi mun wahayin wannan alqur'ani ne don muku wa'azi da shi, ba ku kaɗai ba, har duk wanda alqur'ani zai same shi a cikin rayuwar nan. Shi yasa muke cin albarkacin wannan. Mu kuma 'yan wannan zamanin na baya, albarkacin malamai da suke tsakaninmu suke wa'azi suke karantar wannan, da a ce an daina, wallahi da ba a same mu ba, kuma da mu ma ba za mu iya ba. Duk wanda yake rayuwa a ƙasan nan ya auna shekara 30, 40 da suka wuce, lokacin da ba a waye akan wa'azi ba, baka isa ka tara taron jama'a irin wannan a cikin masallaci ba, baka isa a lokacin ma a gina ma masallaci irin wannan ba, duk tasirin wa'azi ne. Baka isa ka ga mutane da shigan kamala irin wannan, duk inda ka ga mutane ka gansu a cikin nutsuwa. Ka duba a wancan lokaci, in ka ga mutum wayayye to dan boko ne, amma yanzu asalin wayewa tana kan masu addini. Ga bokon akan mutane, amma duk sun ajiye bokon, suna ji da wayewar addini tafi musu. Wannan duk albarkacin wa'azi ne ya sa muka zama haka. Babu wani abun da mutum zai kama ya yi albarka sama da wa'azi. Kana iya kama kasuwa ka yi albarka, kana iya kama ilimin zamani ka yi albarka, kana iya kama noma ko ta sana'a ka yi albarka, kana iya wani shugabanci ko wata siyasa ka samu albarka. To idan a cikinsu ana samun masu albarka waɗanda suka riƙe aikin Allah, wa ya fi cancantan albarka sama da su? Shi sa duk mai wa'azi in dai ya riƙe saboda Allah sai kaga yayi albarka. Amma ba duk ɗan kasuwa ne zai albarka ba, ba duk ɗan boko ne zai albarka ba, ba duk mai sana'a ne zai albarka, ba duk ɗan siyasa ba ne zai albarka. Yanzu da nake faɗan albarka ma wani yana ta tuna kamar wane misali, kamar wane, da ƙyar ka tuno waɗanda kasan sun yi albarka a nasu. Amma waye mai wa'azi guda ɗaya in saboda Allah da yake da bai albarka ba? Duk mai wa'azi in dai saboda Allah yake, Allah ya karɓa, wallahi sai ya yi albarka, saboda aikin Allah ne. Ka riƙe aikin kanka ma Allah ya baka albarka, ballantana ka riƙe aikinsa. Duk mai yin wa'azi yana wakiltar Allah ne. Wannan shi yasa kuka ga malamai musamman na Ahlus sunna suka ɗora kansu akan wannan aikin, kuma ba sa da wani aikin da suke ji ya fi musu a duniyan nan. Shi yasa duk masallatai na Ahlus sunna, karatu bayan asuba, karatu bayan magariba, karatu bayan isha, a je wa'azi a wuri kaza, a yi wa'azin unguwa, a yi wa'azin yanki, a yi wa'azin gunduma, a yi wa'azin ƙaramar hukuma, a yi wa'azin jiha, a yi wa'azin ƙasa, a yi wa'azin duniya. Kana jin wannan ba a wurin Ahlus sunna ba? To albarkacinsu ne wallahi ƙasan nan take ci, har yasa Allah Maɗaukakin sarki ya riƙe mu zuwa yanzu.
Saboda su ne waɗanda in an yi mummuna za su ce kaza ba kyau, Allah ya hana. In an yi kyakkyawa za su ce a yi, ko da waɗansu ba sa ci so a ce, su kuma sai sun faɗa. Babu wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ce a yi wani abu mai kyau da ba a taɓa karantawa a ƙasan nan ba, ko akwai? Babu wata aya da Allah ya ce a aikata ko a haramta da ba a karanta a ƙasan nan ba. Galibin in ka ji mutum ya tsaya, sai dai ya ce aya, sai dai ya ce hadisi. A hannun wa ake jin wannan? Sai a wurin Ahlus sunna. Babu wani hadisi ɗaya cikin hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ba a taɓa karanta shi ba a ƙasan nan. Wannan shine albarkacin da yasa Allah ya bar mu da albarka. Don haka wa'azi shine sirrin cin nasarar mu. Kuma muna godiya ga Allah da Allah ya bamu a cikin environment ɗin da ake wa'azi. Kusan wani abu, ana tafka laifuffuka, ba wani laifi da ake yi a duniya ko a cikin Ƙur'ani kaji ko a wata ƙasa ake wanda ba a yi a nan ƙasan, babu ita wallahi. Laifin mutanen Annabi Nuhu kafirci, laifin mutanen Annabi Lutu liwaɗi, laifin mutanen Annabi Shu'aibu fashi da makami da tauye mudu, laifin mutanen annabi wane kaza, laifin mutanen annabi wane. Wanne laifi ne daga cikin laifuffukan annabawa a baya wanda ba a yi a Najeriya? Laifi ɗaya ya sa Allah ya dirkake mutanen Annabi Lut. Laifi ɗaya Allah ya dirkake mutanen Annabi Nuh. Laifi ɗaya ya sa Allah ya dirkake Fir'auna da mutanensa. Mu kuma mun haɗa su gaba ɗaya, kuma har yanzu Allah ya bamu. Kun san me yasa? Wallahi saboda albarkar wa'azi ne. Shugaban masu wa'azi ya mana addu'a, Allah ya karɓa, sai Allah ya ce duk laifin da za su yi, Allah ba zai halaka su gaba ɗaya ba. Duk wa'azin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayi kar a yi, ba wani laifin da ya faɗa wanda ba a take ba a ƙasar nan, ko akwai shi? Amma albarkacinsa ya sa mun zauna kuma Allah ya bar mu, wallahi saboda albarkacin wa'azi ne. Sannan abu na gaba shine yadda Allah yake karɓar addu'ar mu. Wallahi Allah yana karɓar addu'ar mu. Kuma a ƙasar nan ba mu taɓa sa wani abu a gaba aka yi addu'a da gaske ba, wallahi face sai kaga Allah ya bamu. Matsalolinmu da suka rage yanzu na rashin zaman lafiya, insecurity, da talauci, da rashin kyakkyawan gwamnati na adalci, da sauran matsalolinmu duka, na rantse da Allah addu'ar mu ce ta kasa har yanzu. Inda za mu tsaya mu yi addu'ar da gaske irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsaya ya riƙa yin addu'a da alƙanutu har sai Allah ya cire abun, wallahi mu ma da Allah ya karɓa mana. Saboda ana wa'azi. Dama abun da yasa Allah ba zai karɓa ba shine in ba a wa'azi. Mu kuma ana wa'azi. Me ya hana Allah bai karɓa ba shine ba mu roƙa ba. Shi yasa nake cewa idan kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, bari in sake maimaitawa, in kuna da wani da ya zama muku alaƙaƙai, kun rasa yadda za ku yi da shi, kun ga ya zama muku ƙadangaren bakin tulu, kun ga kamar ba za a iya ture shi ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, addu'a za ta ture shi. Idan akwai wanda kuke gani ya zama ƙadangaren bakin tulu a ƙasan nan, ya gagari masu gagararwa, ya shirya, ya tsara, ya tanadar, to innahum yakiduna kaidan wa akidu kaida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in kuka yi addu'a da gaske, kuka yi alƙanutu, talakawanku da manyanku, malamanku da almajiranku, ku yi addu'a na gaske, billahi allazi la ilaha illa huwa, Allah zai kau da shi, ko ya sauka da kansa ko Allah ya saukar da shi. Kuma in Allah ya ga dama, ba saukar da shi zai zauna a ƙasa ba, sai dai ya kwanta a kabari. Ku yi addu'a da gaske, wallahi Allah zai muku. Tun da ana wa'azi, duk in an taru a wurin wa'azi a yi addu'a, wallahi Allah zai kada shi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.